Annabi ya ce alfasha ba za ta bayyana a tsakanin mutane ba har su bayyanar da ita, ana aikata ta a fili, ana aikata ta, illa fasha fihi mutta'un. Annabi ya ce face wannan al'ummar annoba ta fantsama a cikinsu, wal auja'u allati lam takun madad, da kuma cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyaye da kakanni da suka shuɗe. Sai ku haɗu da ciwo wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku ba su san wannan ciwon ba. To wannan yana daga cikin abun da zina, maɗigo, luwaɗi da dukkan dangin alfasha ke haifarwa. Walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce kuma ba za su tauye mudu da skeli ba, mudu da skeli ba. Wala yanqusul mikyala wal mizan illa ukizu bisinin. Annabi ya ce ba za su tauye mudu da skeli ba face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da haɗa su da azzaluman shugabanni, zaluncin shugabanni a kansu. Annabi ya ce in dai da su tauye mudu da skeli, annabi ya ce to za su ga waɗannan abubuwa uku: fari, amfani ana dab da zai kai sai ruwa ya ɗauki, sai ƙwari su bayyana su lalata shi, sai a samu wata annoba. Na biyu, shiddatil ma'una, tsadar rayuwa. Abinda 500 zai saya ma in kasa 1000 ma ba zai saye shi ba. Ya ce wa jauri sultani alaihi, za kuma su ga zalincin shugabanni a kansu. Haɗa ku da shugabanni wadda ba san Allah ba. Ba sa tunanin haɗuwa da Allah. To yana daga cikin abin da tauye mudu da sikeli yake haifarwa. Kuma ya shafi dukkan tauyewa, ba ya tsaya a awu ne ko auna shinkafa ko masara ko ɗora su akan sikeli ko nama da za a auna ba, ko lokacin aiki ne na ofis ka tauye, ka shiga cikin wailul lil mutaffifina. Haka ne, mintuna, awowi da ka yanke na aikin, ai kuɗin da ake biyan ka albashin dukiyar al'umma ne, dukiyar al'umma ne. Saboda haka lokacin da ka yankin za a cire musu su ranar alkiyama. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Duk awa ɗaya da ka rage wallahi yana lissafi. Oke, dama na masu awun ne. Eh, a to bai tsaya akan awu ba. At-tatfif, duk wani abu da za a tauye daga ka'idar da aka yi shi ya shiga ƙarƙashin wailul lil mutaffifina. Saboda haka inda za a ɗauki ɗan ƙwadago ya je yayi noma daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 3, sai ya tashi ƙarfe 3 saura minti 5, ya tauye mudu. Kuma wannan minti 5 ɗin zai biya ranar alkiyama. To kaga azzalumin ai suna da yawa. Allah ya samu dace. Allah ya ce fakazzabuhu, suka ƙaryata annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, fa akadhat humur rajfatu, sai girgizan ƙasa ya halakar da su, fa asbahu fi darihim jasimin. Allah ce sai suka wayi gari a gurfane, a marmace a cikin gidajensu. Duk gidan da ka leka ga sunan duk mutanen gidan kowa ya mutu a durkushe. Tsawa da girgizan ƙasa ta halakar da shi. To ka dubi aikin da suka yi, ka dubi uƙubar da Allah ya musu. Ita kuma wannan dukiyan, ko abun arziki kai da ita, abin da ya rage fa a duniya za ka bashi. Shine. Saboda ka dukiyarka ta zama inuwa ga bayin Allah, ta zama rahama ga bayin Allah.
Ka yi shimfiɗa ma kanka, shimfiɗan da zai amfane ka gaba ga Allah a ranar alkiyama. Amma in ba wannan ba, duk hanyar da kaga za ka bi da dukiyarka ka yi. Ba ga Ƙaruna ba? Ya ai dukiyarsa ya yi amfani da ita, ya shiga wuta da kafarsa. Shi dukiyarsa ta kai shi wuta. Dukiya da ita ya faɗa da musulunci. Ga wancan mutumi mai mulkin da ya faɗa da Annabi Ibrahim, Allah ya ce an atahu Allahul mulk, don ya ga Allah ya bashi mulki, shi ma mulkin ya kai shi wuta. To duk dama da Allah ya baka, kai kuma ka yi amfani da ita wajen neman lahira. Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna da arziki da Allah ya baka. Kuma da suka zo mai nasiha suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane yadda Allah ya kyautata maka. Baka da matsala na wajen zama, baka da matsala na motar da zaka shiga, baka tunanin yaya 'ya'yanka da su yi karatu, baka tunanin wani cikin iyalanka in bayi da lafiya yaya za a yi kai jinyansa. Allah ya ma goma ta arziki ko bai maka ba? To me yasa kuma su kuma jama'a ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Me yasa ba za ka kyautata musu? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata wa bayin Allah yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana an, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.